Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 13 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Shirin namu na yau za mu buɗa shi da wani abu mai cike da ban dariya da ban al'ajabi, amma kuma yana buƙatar nazari. Su waɗannan hotuna da muka ga sun bayyana a saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, har muka ga ana farfaganda da su a cikin tashar watsa labarai ta ƙasa, wato Télé Sahel, ana bayyana cewa Lamine Zeine ya gana da Bola Tinubu da Alassane Ouattara da Omar Embalo da dai sauransu. To a wajen wannan taro aka yi katari, aka yi abin nan da ake ce ma hanya mai gamin zumuntar dole. Wato ga waɗanda suka san menene ake ce ma hoto, sun san hotuna ne da aka yi kana wucewa ina wucewa an gamu cikin wani lungu. Ga yadda aka sako hotunan nan rututu, a yi da wannan shugaba, a yi da wancan, kuma wuri guda. Kenan wannan alama ce wadda take nuna cewa Lamine Zeine laɓe yake, yana tsaye yana jira waɗannan shugabanni su taho ya yi hannu da su. An san ire-iren waɗannan tarurruka ba kowa da kowa yake shiga ciki ba. Walau shugaban ƙasa ne, walau firaminista ne, ko ministan harkokin wajen ƙasar da ta halarci taro ne, gashi nan dai. To yanzu sai a diba a gani, shi Lamine Zeine wajen wannan tahiya da suwa da suwa ya tahi tare da su. Lamine Zeine dai ba shi ya ɗauki hoton kanshi ba. Shin ya Bakary Sangare ne ya ɗauki Lamine Zeine ko kuma Rufa'i Dirkab? Har ila yau, idan aka yi nazarin su waɗannan hotuna, za ka lura cewa wuri guda aka ɗauke su. Kenan alama ce wadda take nuna cewa Lamine Zeine tsaye yake wuri guda yana jiran waɗannan magabata su taho, sai shi kuma Bakary Sangare ko kuma shi Rufa'i ya yi abin nan da ake ce ma da ka ga na miƙa hannu in maza ɗauki hoto. Wannan ya ɗauka, wancan ya ɗauka. Kenan duk yadda aka yi cikin hotunan nan an yi katari a samu waɗanda suka yi daidai. Sa'an nan kuma idan aka ci gaba da nazarin su waɗannan hotuna, za ka lura cewa waɗanda aka yi hotunan tare da su hankalinsu na wani waje, ba hoto ba ne wanda aka yi cikin ka shirya na shirya, ko kuma abin da ake cewa shirya a ɗauke mu hoto. To babban ma abin da ke ba da mamaki, ƙaryar da aka yi aka ce wai ya gana da su an tattamna. To abin tambaya a nan wurin, shin wace irin ganawa ce aka yi ba a yi ta gaban manema labarai, musamman ma waɗanda suka tai da su a wajen wannan taron koli? Sa'an nan wani abin takaici, sai aka ga marmakin a ga hotuna ko bidika waɗanda ake ce ma bidiyo ko kuma hotuna professional, sai aka ga hotuna waɗanda da salula ne aka ɗauke su, kuma irin ɗauka gace ta gaugawa wadda da ka miƙa ma mutum hannu sai a yi ƙoƙari a ɗauka kakin mutumin ya sulɓe ma. Kuma da ka dibi hoton Ahmad Bola Tinubu da Lamine Zeine, kana iya gane cewa Bola Ahmed Tinubu bai ma san ko da wa yake gaisawa ba, kasancewa irin wurin nan ne da ake ka zo na zo an gamu. Wasu ma daga cikin hotunan in ka diba kana ganin riguna na sallah sarkahe. Kenan alama ce wadda take nuna cewa ko an hito a yi sallah ne, Lamine Zeine ya yi profiter, Rufa'i ko kuma Bakary Sangare ya ɗauki hotonsu. Ga yadda aka yi ta farfaganda da su waɗanga hotuna, ana bugun gaba ana tunƙaho. Shin yaushe aka yi da zagin Bola Ahmed Tinubu da CEDEAO? Yaushe aka yi da zagin Alassane Ouattara da Omar Embalo da sauran shugabannin ƙasashen ƙungiyar CEDEAO waɗanda ake ganin cewa ba mutanen ƙwarai ba ne, ba mutanen kirki ba ne? Hasali ma ita CEDEAOn babu irin zagin da ba a yi mata ba. To menene ya ingiza Lamine Zeine turo hotuna ta WhatsApp, ORTN ita kuma ta yi amfani da su? Shin alama ce wadda take nuna cewa a'a sun matsu, ko kuma a'a bari a gwada ma mutane cewa ai hadda Bola Tinubu ma na yi hoto, na yi ma hoto da Alassane Ouattara, ko kuma me abin yake nufi? Mutane sai ku yi ƙoƙari ku nema ma kanku amsa, ku yi ƙoƙari ku duba ku gani. A wani labari na daban kuma, a jiya a cikin wannan babban birni na Yamai mun ga wani abin mamaki wanda shi ma yana buƙatar nazari.
Shine kaɗa ƙararrawar da gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago suka yi na cewa a hito a yi tahiyar jerin gwano a nuna goyon baya ga wannan majalisa ta sojoji. Menene ya ingiza ƙungiyoyin ƙwadago da aka san aikinsu shine kare muradun ma'aikata, sanin cewa a shekarun 1990 ƙungiyoyin ƙwadago, musamman ma USTN, sun ciri, sun ƙullu, sun taka rawar a zo a gani wajen neman wanzar da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar? Daidai lokacin da ake ganin cewa watanni 3 waɗanga na Cani watanni ne masu matuƙar tsabar taurin kai wajen ma'aikata, kasancewar ba a biya akai-akai, biya ne ake rabi da rabi. Ma'aikata kowa ya san martabarsa albashi ne, saboda da yawa daga cikinsu ƙasa ta aza musu wani nauyi na su wakilce ta ko kuma su gudanar da aiki a ƙarƙashinta, wanda hakan baya ba su damar su yi wata sana'a ta daban. To wani irin goyon baya ne ake son ma'aikata su hito su nuna ma waɗanga sojoji, kasancewar da ruwan ciki ne ake jan na rijiya? Ba a yi mamakin ganin ma'aikata sun ƙi hitawa ba, ba a yi mamakin ganin cewa marshikin ba ta samu tasiri ba, wanda har su kan kansu ƙungiyoyin ƙwadagan ba su son ana zancenta, saboda ma'aikata abin da ya sha musu kai daban. Tukunya ba ta cika hawa gidan kowa ba, albashi bai cika faɗawa ba, rayuwa ta yi tsada, al'amura duk sun bi sauran caɓe. Shin wannan alama ce wadda take nuna cewa kan mage ya waye? Da yawa daga cikin al'ummar wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar sun gane inda aka sa ma gaba, sun gane sun kuma yarda cewa waɗannan sojoji da kenan suna ta ƙoƙarin karya lagon demokaradiyya ba su iyawa yau, ba su iyawa gobe. Ko kuma abin da mutane da yawa suke azama kansu ayar tambaya a kai, menene ke ɓoye daga ƙasa? Alama ce wadda take nuna cewa Allah ya ji kan demokaradiyya ta riga mu gidan gaskiya, kasancewar waɗanda ya kamata su hito su kare martabarta, ruwa sun ci su sun dulmiye, ko kuma ƙaƙa abin yake? To ita dai demokaradiyya idan aka dibe ta a iya cewa al'amari ne wanda yake yana tare da rayuwar bil'adama. Saɓanin abin da mutane suke ganin cewa demokaradiyya abu ne wanda turawan mulkin mallaka suka kawo ko suka cilasta mana, in aka zurfa tunani a iya cewa ba haka abin yake ba. Demokaradiyya abu ne wanda yake ya samo asali, ya samo tushe a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. A al'adance, a addinance, idan aka dibi rayuwarmu, ƙaramin misali mahi gamsarwa wanda jama'a za su ganewa da gaugawa, kama karya ko cikin sha'anin arme wanda ake ce ma auren dole, an ga irin illolin da ta yi ta aifarwa. Wasu ita ke tura su yawon duniya, wasu su kashe kansu, wasu kuma arman ya ƙici ya ƙi canyewa, su ta gallaza ma mazajen, zaman ya ƙi daɗi. Kenan in aka ɗauki waɗannan misalai a iya gane cewa kenan demokaradiyya tare da rayuwar bil'adama take. 'Yancin faɗin albarkacin baki da walwalar jama'a shine tushen kowane irin ci gaba a cikin rayuwar ɗan adam, a cikin gida ne, a cikin mu'amala ta yau da kullum ne, a cikin ƙasa ne da sauransu. Daga cikin illolin da mulkin kama karya yake jayo ma ƙasa har da maida ta saniyar ware. Yau kowa ya ga Nijar ba ta da abokanan shawara, ba ta da abokanan hulɗa, sai ƙasashen Burkina Faso da Mali, waɗanda su ma suna cikin halin ha'ula'i. Yanzu dai waɗannan sojoji kame-kamen da suke yi duka ƙaryace-ƙaryace ne ko kuma shaci faɗi da neman sauya tunanin mutane da neman mai da baƙi fari, abin da kuma ba yiwuwa har abadan abada. Da wannan muka zo ƙarshen shirin na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.